الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1441, 21 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 80 daidai. Za mu tashi a aya na 81. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Allah ta'ala ya ce za ka samu wanda suka fi kusa da soyayya, ma'ana za ka samu wanda suka fi tsananin ƙiyayya, suka fi tsananin ƙiyayya ga musulmai, suka fi tsananin ƙiyayya ga muminai, suka fi tsananin ƙiyayya ga Annabi Muhammadu da sahabbansa, su ne al-yahuda, su ne Yahudawa, wallazina ashraku, da mushrikai, tunda har suna haɗa kai suna muwalatun junansu domin su cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a baya Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilaihi mattakazuhum awliya'a walakinna kasiran minhum fasiqun. Da sun yi imani da Allah, sun yi imani da annabin su Annabi Musa, sun yi imani da abin da aka saukar ma Annabi Musa na Attaura, ba da su je suna haɗa kai da kafirai suna riƙansu waliyan juna ba, suna alkawari da yarjejeniya tsakaninsu da mushrikai ba, ba za su je suna yi ba. Kamar yadda muka yi bayani, Ka'ab ibn Ashraf ya tafi har garin Makka domin ya ƙulla ƙawance da mushrikai domin su zo su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ce da a ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da annabinsu Annabi Musa, sun yi imani da abin da aka saukar ma annabinsu na Attaura, wallahi ba za su je su riƙi waɗannan mushrikai abokan hulɗansu ba. Amma Allah ce walakin na kathiran minhum fasiqun, mafi yawan su fasikai ne. Allah domin ya daɗa tabbatarwa sai ya ce wala tajidanna, wannan wawun ɗin rantsuwa ne, wannan nunin ɗin ita ma taukidi ne. Wala tajidanna, haƙiƙa dole duk yanda ka ga wanda suka fi tsananin ƙiyayya ga musulmi, suka fi tsananin ƙiyayya ga manzon Allah da sahabbansa da muminai, da ka samu al-yahuda, Yahudawa ne, wallazina ashraku, da mushrikai. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Da ka samu wanda suka fi kusa da soyayya ga musulmai, suka fi kusa da soyayya ga muminai, su ne allazina qalu inna nasara, wanda suka ce mu nasara ne, ma'ana Kirista kenan.
Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Saboda a cikin Kiristoci da akwai fada-fada da akwai fastoci wanda ba sa yin girman kai, ma'ana su ba masu girman kai ba ne. Aka ce dalilin saukan wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wato ya bayyana da awarsa da Allah ya masa umarni, ya ce masa fasda bima tu'mar, ka bayyana. To ya gamu da cutarwa mai tsanani daga gurin mushrikan Makka. Ana cutar da sahabbansa, ana kashe sahabbansa, ana azabtar da sahabbansa. Mun yi bayani akan irin azaban da aka yi ma Alu Yasir da wasu daga cikin bayi kamar su Sayyiduna Bilal ibn Rabah da makamantansu. Azaba, a sa mutum a rana, a ɗauko dutse a ɗaura a kansa, a kama mutum a ce sai ya zagi manzon Allah, a kama mutum a ɗaure shi, a saka mashnaka a wuyansa, a ce masa sai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka irin waɗannan cutarwan yayi tsanani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke shawari da raunana cikin sahabbansa akan su yi hijira zuwa Habasha. Bisa jagorancin wannan hijiran shine Ja'faru ibn Abi Talib, dan uwan Sayyidina Ali, shine ya jagoranci hijiran. Aka yi hijira, aka bar Makka, aka yi Habasha. To Habasha ita ne Ethiopia. Nan kuma gari ne wanda suna addinin Kiristanci, amma ba addinin Kiristanci wanda ya cuɗanya da abubuwa na wato na cewa Annabi Isa Allah ne da sauransu ba. A'a, suna cikin wanda suke yin tsaftataccen Kiristanci. Suka je suka ci gaba da rayuwarsu a can. Dama Allah Ubangiji ya ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wanda ya fita daga gidansa zai yi hijira ya tafi gurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hanya mutuwa ya same shi, ladansa na gurin Allah. A wani hadisi manzon Allah ya ce wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwaju biha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda ya hijira saboda Allah, to hijiransa yana saboda Allah. Dan haka Allah bai yarda a hana maka addini a wani waje ka ci gaba da zaman wajen ba. Allah Ubangiji ya maka umarni ka tafi bayan ƙasa, ƙasan Allah tana da yalwa, ka tafi gurin da za a barka ka bauta ma Allah. To sahabban manzon Allah raunana waɗanda ake zaluntansu, ake musu uquba da azaba, manzon Allah ya ce ku yi hijira. To shine suka yi hijira zuwa Habasha. Suka yi hijira zuwa Habasha. To sai bayan manzon Allah ya yi hijira zuwa Madina, an yi yaƙin Badar, an kashe manya-manyan mushrikan Makka irin su Abu Jahal da ire-irensu da baban Hindu da makamantansu. Bayan an kashe manya-manyan kafirai, mushrikan Makka sun dawo da hazima, ma'ana sun dawo yaƙi ya karye musu. Sai suka dawo suna shawarce-shawarce, to yaya za a yi mu ɗau fansa, mu rama wannan abin da aka mana? Sai wasu suka ce to shawari shine ku tafi Habasha. Waɗannan raunana da suka yi hijira zuwa Habasha, a tura ma sarkin Habasha da hadiyya da kyautuka wanda za a faranta ransa, a ce masa ya koro su, mutane ne maciya amana da suka butulce ma al'ummansu, ya koro su. Saboda haka in an koro su, mu kuma sai mu kakkashe su, mun ɗauki fansa kenan. Haka kuwa Abu Jahal yayi, ya tura wato Amr ibn al-As, lokacin Amr ibn al-As bai musulunta ba, ya tura shi da sauran wasu tawaga aka tafi Habasha. Fadan sarkin Habasha aka kai masa kyautan fatu, aka kai masa kyautan abubuwa dai irin na wancan zamanin na kyautuka. Bayan an gama masa kyauta aka ce to babban abin da muke so ka mana shine da akwai wasu wanda suka gudo suka zo nan, kuma waɗannan mutane da suka gudo sun baro cikin mutanensu ne, sun ƙaryata mutanensu, sun kafirce ma abin bautansu, sun ci amanan zamantakewansu. Da haka mu muna son ka ba mu su mu koma da su. Sai sarkin Habasha ya ce a je a nemo su. Aka je aka nemo su, suka zo. Ja'far ibn Abi Talib yana shugabantansu. Aka zo aka tsaya a fadan sarkin Habasha. Ce to ku menene kukanku, ku mushrikan Makka da kuke so a baku su? Suka ce to mu kukanmu shine waɗannan mutane ƴan uwanmu ne, muna bautan allolinmu, sai suka taso suka ƙaryata allolinmu, suka kafirta allolinmu, bayan haka kuma suka gudu suka bar garinsu suka yi ƙaura. Don haka muke so a ba mu su mu koma da su. A'a, to ku kun ji abin da ake ƙaranku, shin abin da ake ƙaranku haka ne?
Sai Ja'far ibn Abi Talib yayi wasu tambayoyi, ya ce shin mun ci bashin wani ne muka gudo? Aka ce a'a. Shin mun kashe wani ne muka gudo? A'a. Shin akwai wani cin amana da muka yi? Suka ce a'a. Hasali ma ku 'ya'yan manya ne a garin Makka ɗin. To dan menene da a mana tilas sai mun koma? Mu mun zaɓi mu zauna a nan. Shikenan sai sarkin Habasha ya tambaye su ya ce wai to shin wannan wanda ya zo muka da wannan abun ba daga cikinku yake ba? Suka ce eh, daga cikinmu yake. Ya taɓa yi muku ƙarya? Suka ce a'a, bai taɓa yi mana ƙarya ba. Ce to sai shi sarkin Habasha sai ya tambayi Ja'far ya ce me annabinku yake koya muku? Sai ya karanta masa Suratul Kafi: alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi abada wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Har zuwa dai ƙarshe ya kakkaranta ayoyi. Kawai sai waɗannan wato ruhban, manya-manyan malamai, fastoci na fadan shi Najashi, kawai sai suka ji zuciyansu yana bugawa da nabarat na imani. Sai suke cewa kai, wannan abin da kuke karantawa shine irin abin da Isa Masihu yake karantawa, suna kama matuƙa. Shikenan sarkin Habasha sai ya ce to shi ba zai ba da su ba, su zauna su yi zaman su. Sai Amr ibn al-As ya daga murya ya ce su ma fa suna zagin Isa, suna ce Isa bawa ne, suna zagin Isa, suna ce masa bawa. Sai Najashi ya tambaye shi ya ce shin annabinku ya taba baku wani labari akan Isa? Sai Sayyidina Jafar ya ce eh, ƙwarai ya ba mu labari. To faɗa faɗa mana abin da ya baku labari. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونه حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Yayi ta karantawa har ya zo gurin fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد سبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا har zo وبرا بوالدتي. Ya karanta Annabi Isa, ga gurin da aka ɗau cikinsa, ga gurin da aka yi naƙudansa, ga gurin da aka haifo shi, ga gurin da Maryam ta ɗauko shi tana kuka tana shayin mai mutanenta za su fuskance ta da shi, ga gurin da mutanenta suka zo suna zaginta suna ce kin zo da abin mamaki, kin zo da abin da mahaifiyarki ba mazinaciya ba, babanki ba mazinaci ba. He ta yi shiru, sai ta nuna shi. Sai suka ce ke za ki ba mu amsa, ya za mu yi magana da ɗan goye? Sai kawai aka ji Annabi Isa ya kama magana: inni Abdullahi, ni fa bawan Allah ne, atani alkitaba, Allah ne ya bani littafi, waja'alani nabiyyan, ya saka ni na zama annabi, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, ya sa ni mai albarka ne a duk yanda nake, wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. To yana karanta wannan sai waɗannan ruhban, waɗannan fastoci ɗin, kawai sai idansu yana zubar da hawaye sabila da imani da ya kama zuciyansu dangane da abin da suka ji na labarin Annabi Isa. Najashi ya ce wannan abin da suke karantawa ya fito daga mishkat, daga taga ɗaya, wato mishkat ɗin da wannan abin yake fitowa shine mishkat ɗin da Annabi Isa alaihi salam yake karɓo saƙonsa. Ya ce don haka ba zai ba da su ba, su zauna abinsu su rayu har zuwa tsawon lokacin da suke so. Shine Allah yake faɗa mana a wannan ayan: latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Da aka samu fitinannun da suka fi kowa ƙin muminai, suka fi kowa ƙin musulmai, su ne Yahudawa da mushrikai, dan har haɗa kai suke yi. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Da aka samu wanda suka fi kowa kusa da soyayya zuwa ga muminai su ne wanda suka ce mu Kirista ne. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Sabida a cikinsu da akwai fastoci, sannan a cikinsu akwai fada-fada, kuma waɗanda ba su da girman kai. To anan za ka gane girman abin da Allah Ubangiji ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Maƙiya masu ƙarfin gaske, maƙiya masu mulki, maƙiya masu makirci, Da munafikai da Yahudu da mushrikai da Nasara duka sun haɗa kai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da muminai. Sun samu wasu waɗanda suke ikirarin sun yi imani da manzon Allah, amma su suna munafirtan manzon Allah ne, domin munafiki ya fi kowa wahalan, wato wuyan gane hali. Ko kai Allah ya jarrabe ka da munafiki, to munafiki ya fi maciji illa, munafiki ya fi kunama illa. Munafiki kullum idansa yana kanka, yana jiran ya ga alheri ya same ka ya birni, yana jiran ya ga sharri ya same ka ya yi dariya, ya yada, ya yi yamuɗiɗi, ya yi makirci. Har manzon Allah yana ce, Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makirin ainuhu tayarani wa qalbuhu tar'ani. Allah, ina neman tsarinka da makirin aboki, makirin makoci, makirin sahibi, idansa suna kaina, zuciyarsa yana kiwo na. In ra'a hasanatan da fanaha, in ya ga alheri sai ya binne ya ɓoye, wa in ra'a sayyi'atan aza'aha, in ya ga sharri ko ya ga wani abu na rashin na damuwa ya same ka, sai ya ta yaɗawa yana murna, yana murna. Shi yasa muna neman tsarin Allah da munafiki. Allah ya tsare mu da munafiki, Allah ya raba mu da munafiki, Allah ya nisanta mu tsakaninmu da su, bu'udal mashriqi wal maghribi. To manzon Allah haka yayi ta fama. To Allah Ubangiji dai yana ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah yana ba wa manzon Allah labari. Manzon Allah ya san komai, duk waɗannan munafikan annabi ya san su, Allah ya ba mu annabi labarin su. Amma saboda rahma irin na manzon Allah, annabi bai bayyana su ba. Masahabi ɗaya annabi ya faɗa, kuma kafin ya faɗa sai da ya ce masa, wannan magana da na faɗa maka sirri ne, kar ka faɗa ma wani. Shine Huzaifa ibn al-Yaman. Annabi ya lissafa masa ya ce, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane, sai da ya lissafa masa nau'o'in munafikai wanda suke cikin, wanda suka dilmiya cikin wanda suke sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Umar ya ce, yanda muke gane mutum munafiki ne muki zuwa sallansa, in muka ga Huzaifa bai je sallan gawan mutum ba, to he mu gane cewa wane kan munafiki ne, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari. To Allah yana sanar da manzon Allah komai. Na'am.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Wa iza sami'u ma unzila ila rasul, idan suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah, ana bayanin waɗannan kiristocin kenan, ana bayanin waɗannan ahbar ɗin kenan, wa ruhban da Allah ya faɗa mana, zalika bi anna minhum qissisina wa ruhban, a cikin su akwai fada-fada da fastoci. To ana faɗa mana halin da suka tsinci kansu a ciki lokacin da suka ji ayoyin da aka saukar wa manzon Allah. Wa iza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da aka saukar wa manzan Allah, tara a ayyunahum, da ka ga idan dunansu, tafidu min dam'i, tana zubar da hawaye, mimma arafu min alhaq, sabida abin da suka sani na gaskiya, sabida abin da suka karanta a cikin littafinsu na sifofin manzan Allah. Yaquluna, suna cewa, rabbana amanna, ya Allah mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, Allah ka rubuta mu tare da al'umman manzan Allah. Su ne ashahidin a nan wajen, sabila da Allah ne ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaikum shahida. Allah ya saka ku ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Al'umman manzan Allah su ne ashahidun. To suna cewa amanna faktubna ma'a shahidin, Allah mun yi imani, Allah ka rubuta mu tare da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan a wani ruwaya na Imamu Muslim, shi ma daga Ibnu Ishaqa, ya ce wasu ne daga cikin mutanen Sham suka zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun ji labarin zuwan manzan Allah, sai suka taho wajen su 40, suka ce sun zo su yi su gane ma idonsu, wato abin da suke jin labari na labarin manzan Allah, sun zo su gane ma idonsu. Da suka zo sai suka ce manzan Allah ya karanta musu shashin abin da Allah ya saukar masa.
Sai manzon Allah ya karanta musu suratu Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, ko tanzil al azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Ya karanta musu ayoyin suratu Yasin. Da suka ji sai zuciyansu ya kama rawa, sabila da dama muminai idan suka ji ayoyin Allah zuciyansu zai yana ɗimauta. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Muminai idan ana karanta ayoyin Allah zuciyansu yana ɗimauta, sukan shiga wajal, sukan shiga soyayya da shauƙin Ubangiji. To waɗannan da suka zo aka karanta musu ayoyin Ƙur'ani, shikenan sai kawai suka kama kuka. Daga ƙarshe gaba ɗayansu suka yi imani da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da suka yi imani da manzan Allah, dama lokacin da suka zo sun samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci ne. Da suka samu manzan Allah a masallaci sai suka shige, mushrikai kuma suna bakin kofan masallaci, ma'ana suna wajen Ka'aba. Sai mushrikai suka ga sun fito suna kuka, ka ce a'a, imani ne suka yi ne kan waɗannan, yanzu sun yarda da shi ne. Sai Abu Jahal ya bi bayansu, amma kukan wasu irin matsiyatan mutane ne, tur da ku, yanzu ku mutanen ku sun turo ku ku zo ku yi leƙen asiri, kun koma kun yi imani, kai tur da wannan karabka naku, tur da wannan. Sai suka ce ba Abu Jahal, babu ruwanka da mu, ka je ka riƙe abin da ka riƙe, za mu riƙe abin da muka riƙe, mu ba jahilai ba ne, ba za mu kula wani surutu da hargitsin jahilci ba. Sai suka bar Abu Jahal suka tafi. Sai Allah Ubangiji yake ba da labari wa manzan Allah, wa iza sami'u ma unzila ila rasul, idan suka ji abin da aka saukar wa manzan Allah, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, da kaga idan su yana zubar da hawaye, mimma arafu min al-haqqi, sabida abin da suka sani na gaskiya, abin da suka ji na labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaquluna, suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu tare da al'umman manzon Allah wanda ranar alkiyama da su yi shaida ga sauran al'ummatan da suka shuɗe. To kaga wato yana daga cikin alaman imani kaga mutum idan ana karanta Qur'ani, Qur'ani tana bashi waqar, tana bashi sukun. Busiri yana ce qarrat laha ainu qariha fa qultu lahu laqad zafirta bihablillahi fa'tasimi wa kasirati wa kal mizani ma'dilatan fal qistu min ghayriha fi an-nasi lam yuqami كأنها الحول تبيض الوجوه به من الأساة وقد جاءوه كالحمم. Yana faɗan wato yadda Alƙur'ani yake, yana cewa Alƙur'ani fa ya cika komai. Duk lokacin da mutum ya gangara ma Alƙur'ani, ya sha daga cikin kogin Alƙur'ani, to dai samu sukuni, dai samu waƙar. Duk yadda mutum yake da ƙoƙari wajen yawan karanta Alƙur'ani, to ba zai taɓa ƙoshi ba sabila da daɗin Alƙur'ani. Sabida haka ma'abota Ƙur'ani sun fi kowa rabo. Duk wanda aka bashi Alƙur'ani to an bashi komai. Duk wanda aka haramta mishi Ƙur'ani, bai da Ƙur'ani, to kona da komai bayi da komai. Ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatuhu. Ma'abota Ƙur'ani su ne jama'an Allah. Saboda haka duk yadda zaka ga wasu jama'a sun yi gangami da su yi faɗa da Alƙur'ani, wallahi ba za su iya ba. A yi faɗa da almajirai waɗanda makaranta Ƙur'ani ne a ce da a tozarta su, wallahi ba za a iya ba. Idan kuma aka yi haka cikin al'umma, aka wannan al'umman kaga ta zauna lafiya, to Allah yana nufin wannan al'umman da babban fitina ne. Shi yasa kullum ake tsawatar ma waɗanda suke raina malamai, suke raina almajirai. Idan kaga an baka wani hazi na ilimi hakan nan, ka ɗan iya larabcinka ko ka ɗan yi haya Islam ɗinka, sai ka zo ka ga masu Ƙur'ani kana musu kallo kallon taro sisi, kana musu kallon, wallahi sun fi ka daraja. Wallahi numfashinsu ya fi rayuwanka gaba ɗaya. Masu Ƙur'ani ba, numfashinsu wallahi ya fi rayuwanka gaba ɗaya. Wallahi dan su muke samu, ba dan su ba da ba za mu samu ba. Ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu, su ne jama'an Allah, su ne iyalan Allah. Kuma ka je yanda da ka gane ahlul Qur'an jama'an Allah ne, duk mahaddacin Qur'ani ka je ka karanci rayuwansa, ka bibiyi rayuwansa, ka je da ka samu yayi rayuwa mai albarka, yayi rayuwa mai ban mamaki.
Ya yi rayuwa ba tare da rudewa, ba tare da tsufa, ba tare da kaga ya ragwargwaje irin yadda sauran jama'a da kaga suna ragwargwajewa ba. Wani ya kai shekara 90 yana rubuta Alkur'ani da hannunsa. Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikhul Islam, gwanin Alkur'ani gangaren kafi gwani, har a yanzu shehi idan yana karanta Ƙur'ani da ka ji Ƙur'ani ɗanye kamar yanzu ake saukarwa yake karantawa. Duk wannan albarkan me? Albarkan Ƙur'ani ne. Duk wannan albarkan Alƙur'ani ne. Saboda haka kar muna raina ahlul Qur'an, malaman da suka san irin littattafai, wanda suka san fikihu da sauransu, kar ana raina ma'abota Qur'ani. Su ma kuma ma'abota Qur'ani su yi amfani da damansu su koma su san menene ma'anoni na Alƙur'ani, domin ya zamo su ne almufassirun, su ne malamai da suna bayyana wa mutane addini. Domin aibu ne a ga mutum makarancin Ƙur'ani matuƙa amma bai san ma'anonin Alƙur'ani ba. Ai a daɗinsa da kake ji a kashi 1000, kashi ɗaya kake ji. Amma idan kana jin ma'anonin Alƙur'ani, subhanallah, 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 ba a magana in kana jin ma'anonin Alƙur'ani. Sabila da wannan fassarar da ake yin ma tafsirin Alƙur'ani kawai ana yin dai wani kwatance ne. A daɗin Ƙur'ani kashi 1000 wanda yake tafsiri ba zai jiyar da kai ɗaya cikin kashi 1000 ba. Kawai zai ɗan faɗa maka abu ne kawai ka ji da kunnanka. Amma idan kai ilimi kana jin ma'anonin kawai direct da kana jin kamar ruwa ne mai sanyi, kana jin kishi, haka da kana jin yana sauka a cikin zuciyanka, haka za kana jin yana sauka a cikin zuciyanka. Duk damuwa in ya dame ka kana karanta Qur'ani da ka samu natsuwan zuciya. Duk bala'i in ya same ka kana karanta Qur'ani idan ka da ka samu sanyin idaniya. Allah Ubangiji ya bar mu da Alqur'ani. Allah ya saka mu cikin ahlul Qur'an. To Qur'ani yana da daɗin da in ana karanta shi ga waɗanda suke fahimtar ma'anansa za ka ga suna yin kuka, wajal yana kama su. Alwajal ɗaya ne daga cikin matakai na al'ishqul ilahi. Al'ishqul ilahi wato shauƙin Allah da kuma soyayyen Ubangiji. Idan aka ce wajal shine zuciya yana bugawa, yana nafda, yana tahayyuji, ya kai ga hawaye yana zubowa, shine wajal, nau'i ne na soyayya. To shine muka ce wannan abin da ke sa ido ya zubar da hawaye wajal ne, saboda innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, zuciyarsu dai shiga cikin soyayya, ya shiga cikin wato shauki da begen Ubangiji. To wajal ɗaya ne daga cikin matakan al-ishqul ilahi, wanda shi kuma mun san al-ishqul ilahi makaranta ne mai faɗi mai zaman kansa, wanda sufaye suka mayar da hankali a kai domin kamo zukata da kuma sadar da su da channel ɗin mahalicinsu, ta yadda zuciya da tana samun wani source, da tana samun wani yanayi, da tana samun wani imbisat, sabila da alaƙar zuciyar da Allah Ubangiji. Zuciyar tana tairan, tana tashi sama, tana tashi sama zuwa ga hadarat na Ubangiji. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la tarahu naziruna wa afidatun tatiru bila janahin ila hadarati rabbil alamin. Na'am. Mimma arafu min alhaq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Na'am.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. Me zai hana mu ne ba za mu yi imani da Allah ba, ba za mu yi imani da abin da ya zo mana na gaskiya ba, mu yi kwaɗayin Allah Ubangiji ya shigar da mu tare da mutane salihai? Ma'ana wannan ma alqaumus salihin a nan wajen, wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma alqaumis salihin, shi ma al'umman manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sune ash-shahidina a can, su ne as-salihina a nan wajen. Wannan kuma saboda ayan da Allah Ubangiji yake cewa a cikin suratu Yusuf: rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. As-salihin al'umman manzan Allah, ka kashe ni ina musulmi kuma ka sadar da ni da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To suna cewa me zai hana ba za mu yi imani ba Saboda ga gaskiya ya zo mana ƙarara, mun ga gaskiya, muna kwaɗayin kuma mu yi kwaɗayin Allah Ubangiji ya shigar da mu tare da mutane salihai. Saboda haka duk lokacin da gaskiya ya zo maka, ifza ilal haq, ka gaggawan karɓan gaskiya. Duk lokacin da shiriya, ko ɗanka ne ya faɗa maka gaskiya, to ka tsaya ka nutsu ka karɓi gaskiya. Amma sai dai da akwai yanda ake faɗan gaskiya, ba wai ka tozarta mutum dan da ka faɗa mishi gaskiya ba. Domin da yawa akwai waɗanda suna kore mutane ne ga barin Allah kuma da sunan wai suna faɗan gaskiya. Ka zo za ka faɗa wa mutum gaskiya ka a gaban jama'a, ba nasiha kake so ka yi wa mutum ba in dai da ka masa magana a gaban jama'a. Ba kowa zai yi isga'i ya saurara ba, ransa sai ta yi girman kai ya ƙi sauraron gaskiya. Kaga kai a maimakon ka shiryar da shi ka cutar da shi. In za ka yi wa mutum gaskiya ka kira shi, akwai adabun nasiha, kuma ka tausasa masa magana, kuma ka nuna masa insaniya ne, shi mutum ne ai. Ka nuna masa tunatar da shi kake yi, sai ya karɓa ya yi amfani da shi. Amma kana faɗa wa mutum nasiha da girman kai a gaban jama'a, a gaban 'ya'yansa, a gaban 'ya'yanta, wai kana yi wa mutum nasiha, to wannan kana baza ma shi ne. Wannan nasiha naka ba haka ake yin nasiha ba. Ana son wajen yin nasiha a lazimci adabun nasiha, ka girmama mai laifi, ka masa nasiha ta yadda zai gane cewa ba ƙinsa kake yi ba, ba faɗa da shi kake yi ba, ba so kake yi ka nuna masa shi bai iya ba, kai ka iya, kai ne gwani, kai ne malami, kai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ilimi ka koya dan kana nuna wa jahilai kai mutamayyiz ne, ma'ana kai na daban ne a cikin su, to ilimin ka ilimin banza ne. Kana nuna wa jahilai ai kai mutamayyiz ne, kana nuna musu kai wani ne daban, to ilimin ka ba zai maka amfanin komai ba, bai da amfani. Ilimi tawadi'u yake sakawa, kaskantar da kai za ka yi. Ilimi dai sa kana jin mutane, kana jan mutane a jikinka, ba da kana naffara su kana abin nan ɗinsu ba. Saboda haka sa'an da gaskiya ta zo maka maza karɓa. Haka Allah Ubangiji da ya nufi ya shiryar da saharatu Fir'aun, haka Allah Ubangiji ya musu. Annabi Musa ya Fir'auna ya kira su ya ce to ku zo, idan kuka zo ku zo ku ƙure sihirin Annabi Musa, tunda ya ce wala natiyannaka bi sihirin misli, za mu zo maka da sihirin da ya fi naka. Shi yana ganin Annabi Musa mai sihiri ne, sabila da Annabi Musa ya sake sanda, sanda ta zama maciji, ya saka hannu a tsakanin wato hamatansa ya fito da wuta mai haske, sai ce to lallai za mu zo maka da sihiri irin naka. Kenan aka taro saharatu Fir'aun, suka ce to idan muka yi nasara yayi za a yi? Aka ce za a ba ku kyauta mai tsoka, kuma za ku zamo daga cikin muƙarrabai. A to shi kenan aka zo sihiri, kowa suka annabi suka hurga igiyoyinsu. Qalu ya Musa imma an tulkiya wa imma an nakuna awwalu man alqa, ka hurga ko mu mu fara hurgawa. Qala balqu, ya ce ku fara hurgawa. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilaihim min sihri, yukhayyalu ilaihim ne ko Ilaihi min sihrihim, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a.
Ilaihi.
Sai macijin yana nuna, sai Annabi Musa sai ya ga kamar macijin na tafiya, sabila da sihiri ne na khayal, sihiri ne na tsarin wato sihiri ne irin wanda rufa'ido ake cewa ko sihiri ne irin na rufa'ido. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Annabi Musa ya ji tsoro, yana ganin waɗannan kunduma kunduman maciji ya zai yi da su. Shi macijinsa kawai Allah ya ce ka hurga sandanka. Qulna la takhaf innaka antal a'la, kai ne a sama, hurga sandanka. Yana hurga sandansa kawai sai ta zama maciji, sai ta bi sai da ta haɗiye duk waɗannan macizan gaba ɗaya. Kawai sai masu sihiri suka juya da su gudu. Daga ƙarshe sai suka ce mene? Amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Mun yi imani da Allah, mun yi imani da ubangijin Musa da Harun. Fir'auna ya ce a amantum lahu qabla an azana lakum? Oh, dama kun haɗa baki ne. Inna haza la makrun makartumuhu fil Madinati litukhriju minha ahlaha. Wannan makirci ne kuka kulla domin ku fitar da mutanen wannan ƙasa na Misra daga ƙasar Misra. A amantum lahu qabla an azana lakum? Ashe shine babban ku da ya koya muku tsafi? To zan yi maganin ku, zan kakkashe ku, zan tsire ku, ma'ana zan yanke hannunku ɗaya, ƙafanku ɗaya, kuma zan yi musla da ku. Suka ce mu dai mun yarda in dai za mu zamanto muna cikin muminai. To wannan shine wamza na imani.
Ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Kaga sun zo cike da sihiri da tsafi da kafirci, take kuma Allah ya hawwala zuciyansu zuwa ga imani da kuma rankwafawa da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Har ana musu tahdid, ana musu barazana da da'a musu azaba na wulakanci, su kuma suna ce wallahi mu mun yarda in dai har za mu samu wannan abu da muka gani, wato na imani da hasken imani, mu mun yarda kawai komai ma ya same mu. To haka za mu ga da yawa a zamanin manzon Allah irin waɗannan abubuwan sun faru. Akwai wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, munafiki ne, ya zo da niyan ya kashe manzon Allah. Munafiki ne, sai yana bin bayan manzon Allah, yana bin bayan manzon Allah. Annabi ya juya ya gan shi a bayan, sai ya ce yayi ne? Ya ce ba komai. Annabi sai ya tankaɗi ƙirjinsa. Take kawai sai aka yi formatting ɗin munafurcin da kafircin gaba ɗaya kawai. Zuciyan ta cika da imani kawai. Kamar wanda shi ma ya zo da makami zai kashe manzan Allah, ya ce wa zai hana ni na kashe ka? Annabi ya ce Allah. Makami shi ya faɗi daga baya. Annabi ya ɗauka ya ce kai wa zai hana ni na kashe ka? Ya ce kai mai karamci ne, kamin irin ɗabi'anka na karamci. Annabi ya ce na yafe maka. Ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na zo nan wajen duk duniya ba wanda nake ki kaman ka, kuma a yanzu duk duniya ba wanda nake so kaman ka. Kaga wani irin canjawa na Allah kawai. An gane? Sayyiduna Umar shi ma ya fito ne fa zai je wai ya kashe manzan Allah. Ya fito da fishi yana ce yau dai je ko shi ko manzan Allah, ko ma ya huta. A tafiya aka ce masa kai kuwa ai ya kamata ka farka, ka san a gida ma yanzu manzan Allah ya yi shuka kuma shukan ya tsiro. Ƙanwarka wance Fatima ta yi imani da ita da mijinta. Ya ce eh, mu ne za a yi wannan abun kunyan a wajenmu? Kawai sai ya gidan ƙanwansa. Na zuwa sai samu suna karatun ƙur'ani da su da malaminsu. Suna jin motsinsa sai suka ɓoye malamin ƙur'ani. Shikenan ƙanwan ta fito. Ya ce na ji kuna wani motsi, meye kuke yi? Ya ce, ta ce babu abin da muke yi. Me kuwa muke yi? Sai a ku bayyana min abin da kuke yi, abin da kuke ɓoyewa. Sai ya kama mijinta da faɗa, ya kama mijinta da duka. Sai ta zo tana jansa, tana fisgo shi, tana ce ka bar min mijina abokin gaban Allah, ka bar min mijina abokin gaban Allah. Yana juyowa ya ɗaga hannu ya falfala mata mari, sai ga jini yana fitowa daga kunnanta. To wannan yanayin kawai sai ya saka shi tsoro. Sai ce to maganan gaskiya ku bayyana min abin da kuke yi. Ce wannan ƙur'ani ne, ƙur'ani kuma la yamassuhu illa al-mutahharun, baka da tsarki ba za mu barka ka taba ba. To yaya ake tsarkin? Ce yadda kaza kaza ake yi. Aka nuna masa, ya je ya dawo. Sai aka bashi. To dama ya iya karatu shi, dan yana cikin waɗanda mutane 7 ko mutane 17 wanda suka iya karatu a Makka. Ya karɓa sai ya karanta Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Ya karanta ayoyi 7 kawai sai ya ji imani shi ma ya mamaye zuciyarsa. Shi wannan magana haka yake da daɗi, ai wannan ba maganan mutum ba ne, wannan maganan Allah ne, ku kai ni gurinsa. Aka kai shi, aka hangi Umar yana zuwa, aka ce to gafa Umar fa. Manzo Allah ya ce ku bar shi, inda alheri ya zo dai same ta, inda sharri ya zo dai same ta. Yana zuwa ya ce wallahi na zo na yi imani ne, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan dama manzon Allah ya yi addu'a ya ce Allahumma a'izzal Islama bi ahdi umaraini, Allah ka girmama musulunci da ɗaya daga cikin Umar guda biyu, ko Abu Jahal ko Sayyidina Umar. Sai Allah ya zaɓi Sayyidina Umar, shine ya bashi wannan abin nan din. Daga ranan ko Sayyidina Umar shi ya fara bayyana musuluncinsa, ya fito yana ɗaga murya yana shahada, kowa yana leƙowa sai ya ga Umar ne, sai ce a sai ya koma. Sabiya da Umar ba wasa bane, ba wasa bane shi, shi ba munafiki bane, bai iya munafirci ba, baya mujamala akan gaskiya. To haka idan Allah Ubangiji ya nufi mutum da imani, sai ka ga tsakanin wani sa'o'i an shigar masa da shiriya. Shi yasa mai wa'azi mai da'awa, faɗa da mutane ba nasa bane, rigima da mutane ba nasa bane, mushajara da mutane ba nasa bane, zagin mutane da aibata mutane ba na mai da'awa bane. Mai da'awa lallaba mutane zai na yi, So yake yi a fahimce shi, so yake yi ya isar da gaskiya, so yake yi ya tara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mabiya, wanda manzon Allah ya ce Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilinka ya fi maka a baka jajayen raƙuma, jajayen raƙuma guda 70. Kai, a wani ruwayan ma manzon Allah ya ce ya fi ka ‘yantar da ‘ya'yan Annabi Ismail guda 70. Kaga ai babban al'amari ne. To a yi ƙoƙari a jawo mutane da hikima, bil hikimati wal mau'izatil hasana, kamar yadda Allah Ubangiji ya yi umarni. Allah Ubangiji ya ce wa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al haqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. Babu abin da zai hana, me zai hana ba za mu yi imani da Allah ba dangane da abin da ya zo mana na gaskiya, mu yi kwaɗayin Allah Ubangiji ya shigar da mu tare da mutane salihai, ma'ana al'umma manzan Allah kenan. Na'am.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
فأصابه الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. فأصابهم الله بما قالوا, sai Allah ya musu sakamako, ya ba su babban sakamako, bima qalu, saboda wannan abin da suka ce, rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, da kuma wa nadma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. Wannan magana da suka faɗa, sai Allah Ubangiji ya musu sakamako. Fa asabahum Allah bima qalu jannatin, aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙorama yana gudana ƙarƙashin aljanna, khalidina fiha, da su dawwama cikin aljannan babu fita, wa zalika jaza'ul muhsinin, wannan shine sakamakon almuhsinin, wanda suka kyautata musuluncinsu, suka kyautata imaninsu. Almuhsin shine wanda ya kyautata ibadansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya bauta ma Allah Ubangiji a matakin yaƙini da tasdiki da kuma muraƙaba da mushahada, shine almuhsin. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, wanda shine ainihin al'ubudiyya. Dan akwai al'ibadatu, akwai al'ubuda, akwai al'ubudiyya. Al'ibadatu shine ibada ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin maqamul Islam, wanda duk wanda ya ce la ilaha illallah musulmi ne, in yayi sallah, yayi azumi, yayi ibada. Al'ubuda shine bautan Allah a maqamul iman, ka bauta ma Allah Ubangiji tare da imani da raja'i da kuma neman saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana kana ƙoƙarin, wato kai kaman arrahilu ila Allah ne ko? Dan Ibnu Ata'illahi Sakandari yana ce shattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alaihi. Almustadillu bihi arafa alhaqqa li ahlihi fa asbata al-amra min wujudi aslihi, wal istidlalu alaihi min adami alwusuli ilayhi, wa illa famata ghaba hatta yustadalla alaihi, wa mata ba'uda hatta takuna al-asaru hiya allati tuwassilu ilayhi. Yace ai akwai almustadillu billahi, akwai almustadillu ala Allah. Almustadillu billahi mai nuna Allah, wato arafa alhaqqa li ahlihi fa asbata al'amra min wujudi aslihi, kawai ya ga komai, kawai ya san daga Allah ne kawai. Amma kuma wato ka ga Allah, ka fahimci samuwan Allah ta hanyar halittan Allah, to yana nuni ne alaman baka sadu da Allah ba. Dan in ka sadu da Allah ba halittu zaka nuna ba, Allah zaka nuna, ka ce ai samuwan halittu, samuwan Allah shine ya samar da samuwan halittu, ba samuwan halittu ba ne ya samar da samuwan Allah. Wal istidlalu alaihi min adami al-wusuli ilayhi, wa illa famata ghaba hatta yustadalla alaihi, wa mata ba'uda hatta takuna al-asaru hiya allati tuwassilu ilayhi. Ko kuma a wani hikiman yake cewa, a wato menene yake cewa, a istahdar rahiluna ilayhi bi anwarin at-tawajjuhi wal wasiluna lahum anwarul muwajaha. Na'am, masu tafiya zuwa ga Allah akwai arrahilun, akwai alwasilun. Arrahilun su ne waɗannan muminai ɗin da suka taso suna yin rihila zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna shige matsayoyi na imani da matsayoyi na takawa da matsayoyi na salaha da makamantansu.
Wannan su ne arrahiluna ilaihi. Saboda haka suna da anwaru tawajjuhi, suna da haske na fiskantan Allah. Saboda idan ka fiskanci Allah, to Allah zai baka hasken da zai na nuna maka hanya. Ba za ka fuskanci Allah ka ga duhu dilim a gabanka ba. In ka fuskanci Allah, to wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah zai nuna maka hanya, zaka na ganin hanyar haske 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 yana fito maka, sai kana bin hanya. Amma walwasilun, wanda suka isa gurin Allah, lahum anwarul muwajaha, hasken fiskantan Ubangiji nasu ne gaba ɗaya. Sabila da wanda za su je gurin Allah ma hasken su suke gani, sai suna gane nan hanyar na Allah ne, saboda da su ga hasken waɗanda suka isa gurin Allah ɗin yana naso a wannan hanya. To al'ubuda shine bautan Allah a cikin maqamu al-iman. Al'ubudiyya kuma shine bautan Allah cikin maqamul ihsan bil muraqabati wal mushahada. Wannan babu hijabi tsakaninsa da Allah, saboda yana da tamamul huduri wal mushahada. Ya samu al-hudur cikakke, ya samu al-mushahada, sai idmahallatul kauni amamahu, idmahallatul kaunu amamahu, komai na kaunu yayi idmihlal a gabansa, sai ya tabbatar da samuwan Ubangiji ba tare da hada Allah Ubangiji da kishiya ba. To Allah Ubangiji ya ce wa zalika jaza'ul muhsinin, wannan shine sakamakon almuhsinin, wato wanda suka kyautata. A wani ayan kuma da mu ji Allah yana ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. To muna roƙon Allah Ubangiji ya saka mu cikin almuhsinin. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah Ubangiji ya saka mu cikin cetonsa. Allah, kamar yadda muka yi imani da shi ba mu gan shi ba, Allah ka nuna mana shi a mafarki, ka nuna mana shi a idonmu, ka nuna mana shi ranar gobe kiyama, ka saka mu cikin cetonsa ya Allahu. Allah Ubangiji ka gafarta wa magabatanmu, duk masu bukata Allah ya biya musu bukatansu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Za mu karanta tambaya, bismillah.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara wa malam yardan Allah da fahimta.
Amin.
Ya ce malam, tambaya na shine ni ne na tambayi mahaifina bashin kuɗi, ina so in ja jari, sai ya ce mun babu, sai na gani na ɗauka na yi amfani da shi, gashi kuma yanzu har ya rasu ban mayar masa ba.
Allah ya ji kansa.
Ya ce shin zan iya yi masa sadaka da kuɗin ko kuma ya zan yi?
To wannan dai ka ɗan yi dabara dai ko? Ba za mu ce ka yi sata ba. Ka nemi a baka kuɗi ba a baka ba, sai ka ɗauka, ko ba haka ba? Sai ka ɗauka. Shi kuma da ya zo zai ce an sace mun kuɗi na, ai haka zai ce shi in bai gani ba. To a wannan sai ka yi masa sadaka da shi, ko abin da ya fi kusa sai sauran 'yan uwanka, sai ka yi ƙoƙarin isar da wannan kuɗin gurin su, ka ce wannan kuɗin na babanmu ne, saboda haka ga shi nan ina son a saka shi cikin tarikansa, ko ba haka ba? Saboda hatsari ne riƙe wani abu wanda wato wanda ba naka ba, ranar alkiyama dalilinsa za ka iya shiga wuta. Amma wannan sunansa ba sata ba ne, ba sata ba ne sunan wannan. 15,000 bai kai matsayin a ce mutum ya yi sata ba na babansa ne, an gane ko? Amma kuma in na wani ka ɗauka ko ₦5 ne, sata ka yi. Saboda haka mu kiyaye, kuma kar muna ɗaukan kayan iyayen namu ma, saboda Allah Ubangiji zai tambaye mu akai, ba mu da haƙƙi a kai abinda ba su ɗauka sun ba mu ba. Kuma duk abin da ka ɗauka wanda ba a baka ba, ba zai yi albarka ba, ba zai amfanar da kai ba, sai dai ya dakusar da arzikin ka, ya dakusar da samun ka, mayar da kai baya. Amma idan ka yi haƙuri da halal, to Allah Ubangiji ya yi alƙawarin da ya azurta ka ta yadda baka tsammani. Kana ganin haram sai ka kauce, ka haƙura, ka daure, to Allah ya yi alƙawarin wannan haram ɗin da ka gani ka kauce ɗin, sai Allah ya kawo maka ita ta halal. Muna gane wannan ko? Yanzu da ka ga 100,000 ka sata, naka ne fa, rabanka ne, amma ka ɗauka ta haramun, da ka haƙura wannan 100,000 da ka samu. An gane ko? Da ka haƙura da za ka samu ta halal, amma da kai ƙi haƙura, to ka ɗauke ta a matsayin haram, kuma ta zama maka kaya, sai ka mayar da ita ko an yafe maka, ko kuma ranar alkiyama ka biya, ranar da babu kuɗi, ranar da babu abin da za a biya, sai dai a ɗibi ladan ka a biya. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Saboda haka yara a bar ɗaukan abubuwa, a bar dogon hannu. Mafi yawa masu sata wanda suka kangare wajen sata, da kuɗin iyayensu suka fara. Gyatuma ta ajiye ɗan kuɗi a kashin matashi, a anshe a ɗauke.
Baba ya ajiye kuɗi a aljihunsa ko a hulansa, a ɗauke a zare. Daga haka mutum yake zama waƙa surgumin ɓarawo. Duk ɓarawo daga gida ya fara yin sata. Saboda haka a yi ƙoƙari a daure a mallaki zuciya. Allah Ubangiji zai kawo wa mutum buɗi ta yadda baya tsammani. Wallahu ta'ala a'lam.
Na wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum salam.
Ya ce yana so ne malam ya yi nasiha ga wani bawan Allah da wani ya zo musulunta, sai ya ce masa su ma na cikin wahala suke sha.
Subhanallahi wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wannan izgili ne ma Allah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Da Allah kuke kake wa izgili, kake ce ma Allah Ubangiji kar wanda zai shigo musulunci ya shigo saboda kuma wahala kuke sha. Kai ne dai kake shan wahala, mu kan muna jin daɗi saboda imani. Radina kismatal jabbari fina lana ilmun walil juhali malu fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. Ai imani shine mafi girman kyautan da Allah zai yi wa mutum. Akwai wani talauci da tsiya wanda ta kai kafirci da munafirci? Babu kaman sa. Ai wanda ya faɗi wannan na farko jahili ne, na biyu kuma imaninsa bai nuna ba. Dan mai imani ba zai kori mutum gabarin addinin Allah ba, kuma in bai mai da hankali ba sai jarabawa ya yi tabinsa tsawon rayuwansa, saboda bawa ya zo yana neman shiriya ya kore shi gabarin shiriya. Wannan azzalumin mutum ne, ba azzalumi kamansa. Mutum ya zo yana neman shiriya ka ce masa kai ma wahala kake sha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Izgili ne ma Allah wannan, ba abin dariya ba ne, ku bar dariya. Izgili ne ma Allah, izgili ne ma Allah. Kuma ya kiyaye Allah, ya kiyaye intikamin Allah. Irin su ne imanin su bai nuna ba ne, ba imani, ba ƙarfin imani. Me ya wahala cikin imani, cikin musulunci? Dan Allah, me ya wahala cikin musulunci in ba daɗi ba da nutsuwa da kwanciyan hankali? Saboda haka wanda ya yi wannan ya je ya ta neman gafaran Allah. Muna masa nasiha ya nemi gafaran Allah. Ya yi ma Allah babban laifi sabila da ya korar ma Allah ɓacacciyar dabbansa. Domin ɓacaccen mutum tamkar dabba ne da ta ɓace, idan ta haɗu da mai ita to tamkar mutum ne da kayansa ya ɓata ya tsinci kayan. To wannan ɓacaccen mutum ɗin kayan Allah ne, ya zo kuma zai zo gurin Allah, sai ka raba shi da Allah. Kana jin cewa baka yi ma Allah babban laifi ba? Saboda haka wannan babban kuskure ne, babban laifi ne. Idan mutum ya ce dai musulunta, a yi maza maza, a yi haba haba a kawo shi. Yanzu ɗazu wancan bawan Allah ya kira ni ya ce min akwai wani bawan Allah zai musulunta. Na ce to a zo da shi masallaci. Ya ce ya zo da shi har masallaci, amma sai ya neme shi ya rasa. Ko ya canja shawari ne ko bakin ciki ne. To wallahi da kuka ga jikina yayi la'asar ɗin nan, damuwansa ne. Sai ina ganin kamar laifina ne, da a lokacin na ce a haɗa ni da shi a waya na bashi kalmar shahada, saboda idan ya mutu Allah zai tambaye mu akai. Na ce a zo da shi masallaci. To wallahi ina jin a zuciyana da ku ga na yi tafsirin nan cikin sanyin jiki, tunani nake yi kar jinkirinmu shi ya sa ya tafi bai tsaya ba, tunanin sai canja. Amma Allah Ubangiji ya san ba mu yi haka da manufa ba. Allah ya dawo mana shi, Allah ya kawo mana shi, Allah ya shiryar da shi, albarkan manzon Allah.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ce da Allah yana so malam ya masa bayani menene shari'a, menene haƙiƙa. Sannan kuma yana so ya dawo karatu wajen malam, amma yana garin Katsina ne, ya rasa ya zai.
To da farko ai yanzu ba karatu kake yi a guri na tunda kana jin tafsiri na, ko ba haka ba? Tunda kana bibiyan karatun nan, kana kai ma ai mai ɗauka ne daga gurinmu. Muna karatuttukan da yawa. Bayan tafsirin Alkur'ani muna yin hadisi a Shama'ilul Muhammadiyya, muna yin tauhidi, kitabu usuluddin, muna yin tasawuf, alhikam na Ibnu Ata'illahi Sakandare, muna yin fiqhu, muna yin sauran ilmomi. Duka ana ɗauka a social media ɗin, ba laifi ba ne. In kuma mun buɗe babban markaz, mun buɗe markaz ɗinmu ta zama ready, to za mu yi maraba da duk wanda zai zo, amma kowaye zai zo ma da ƙa'idan da ake zuwa. An gane ko? Na gaba kuma bayani akan ɗariƙa da shari'a da haƙiƙa.
Shari'a
To babu wani abu wanda kawai sunan shi shi kaɗai haƙiƙa, babu wannan abu, sai dai kawai ya zama zindiƙanci. Haƙiƙa yana tafiya ne tare da shari'a, tare suke tafiya haka kamar tagwaye. An gane ko?
Ba a taɓa raba su. Hakika shine tauhidi. Tauhidi shine idan baban karatu ya zo ya bani kyautan Alƙur'ani, mushafi, ko ya bani kyautan kuɗi, Ali baban karatu ne ya bani, amma Allah ne ya bani. To a tauhidi Allah ne ya bani, amma a shari'ance kuma baban karatu ne ya bani. An gane ko? Ma'ana abin da ake nufi da hakika shine jarrada abubuwa daga al'asbab da mayar da ita zuwa ga Allah. Wannan shine hakika kai tsaye kawai. Shi kuma shari'a dawowa kan doron shari'a. Yanzu wanda ya kashe wani, Allah ne ya kashe wani ko wani ne ya kashe wani? Kaga duka biyu. A shari'a wannan ne ya kashe wannan, kuma Allah ya ce walakum fil qisasi hayatu ya ulil albab, ya ulil albab la'allakum tattaqun. Kuna da qisas, al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, wanda ya kashe wani a kashe shi. Amma ai law sabara al qatilu lamata al maqtul, da wanda zai kashe ya bari, da shi wanda aka ce zai mutu dai mutu a lokacinsa, ajalinsa. To a tauhidi sai a ce wani Allah ne ya kashe shi, Allah ne ya ɗauki ransa, amma a shari'a wani shine ya yi kisan. To wanda su suka halaka jarrada shari'an suke yi ga barin hakika. Komai sai a ce Allah ne ya yi. Wani ya kashe wani sai a ce Allah ne ya kashe shi. Ka saci kayan wani ka ce naka ne, ka yi zina da matar wani ka ce ba komai duka ɗaya ne. Babu wannan a musulunci, ba wannan a addini, wannan ai kafirci ne. Sai an haɗa shi an gwama shi da shari'a, shikenan sai ya zamanto addini wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Amma wanda suke ce su 'yan hakika ne, su 'yan hakika ne, ba ruwansu da shari'a, wannan ba addini ba ne. Allah ya ba mu sa'a. Wannan na yi shi ne a taƙaice, kuma na yi shi ta uslubin jawabi yanda kila za a iya fahimta, ba tare da na yi haudi cikin maganganun sufaye akan menene hakika menene shari'a ba. Lokaci yayi? To abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya ɗaukaka darajarmu, Allah Ubangiji ya yaye mana damuwoyinmu, Allah ya sada mu da manzon Allah, Allah ka saka mu cikin cetonsa. Duk mai damuwa Allah ya yaye masa damuwa, da masu zuwa da masu bibiya, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Duk wanda yake da wata damuwa da buƙata da yake so ya faɗa mana, da yake so ya yi waya da mu ya ce mu roƙa masa Allah, da yake so mu ba shi shawari a kai, Allah ya biya masa bukatarsa, Allah ka yaye masa damuwansa, Allah ya ɗaukaka darajar mu a duniya da lahira, Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau, Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau, Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Maulan mu Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kara masa tsawon rai, Allah ya nuna masa yadda yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.